Wallahi Allah saka ma ɗinsa alkhairi, wannan abu ya tono abin da mutane masu wallahi radda ne huɗu ba nan idan mutane da muka kalla mun fahimci cewa a cikin ma'alu suna da ke magana akwai wannan matsalar mata tauhidi wallahi. Dan mutane suna kallon abin bambar kwai. Ba za a ce dan Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba za a ce annabi ka ba mu kaza ba, ba za ha ka kenan jahilci yayi yawa cikin mutane har ba san tauhidin Allah ba. Kuma wannan karatun da Malam Idris ya bantaro fa, kowa ya kai shi, ba wanda bai kai wannan. In dai musulmi to ka kai wannan karatun, shine iyyaka na'budu wa iyyaka, kowa ya kai wannan karatun. Amma fajtalatuhum shayatin, kamar da hadisi na faɗa ke faɗa cewa Allah ce na hadisi kudusi, na halicci bayi na lafiya lau tsabtatattu, shaidanu suka yi kwana da su. Amma duk kowa ya san Allah ake nema, Allah kaɗai ake neman taimako. To abin da ya jawo Annabi Ibrahim, baban Annabi Ibrahim, wannan wulaƙanci, har ga mutum na biyu a duniya mafi girma shine Annabi Ibrahim yana neman alfarma. Bar ku ji, za ku ji ƙarshen hadisi me faru ma. Ka duba inda baban shi ya tashi, me laifin Annabi Ibrahim? Bai da kima wajen Allah ne? Yana shi kun ji muce shine mutum na biyu, yana da kima. Su biyu ne Allah ce wa takhadallahu Ibrahim khalila a cikin Qur'ani kenan. Hadisi ko nabi ce takhadallahu khalilan, Allah ya ɗauke da matsayin khalil, hadisin tabbatacce. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Su biyu ne khalilai Rahman. Amma yana roƙon gafar, yana neman baban shi alfarma. Me yasa baban bai samu ba? Idan da annaba suna samu mutane aljanna, kana ganin Ibrahim ba zai sa dan shi, ba zai sa baban shi ba? Kun fahimci na abu? Amma wani ɗan iskan tsoho, I'm sorry to use these words, wani ɗan iskan tsoho wai kawai ya da mutu ya to kuna sallah ko ba kwa sallah, in dai kana tare da mu na sa ku aljanna. A kai, la haula wala kawai ya abin nan goro ya ci ne, ko ya sha naskafi te mai yawa ne, ko menene dai oho. Ko ya tara mutane, to kana tare da mu, kuna sallah ko ba ka sallah, ko mai kai, to na sa ka aljanna. Wai ya sa mutum aljanna, kana sallah ko ba ka sallah, kuma sun kabbara. Sai ka rasa wayannan mutane wa irin mutane ne. Ina fatan fahimci wani abu. Wai su mutane ne ko dabbobi ne? Dabbobi ne ko mutane? Kawai wani mutum kawai kalle kai ce saka aljanna. Ko a nan duniya ba a haka. Yanzu kawai ka gina sabon gidanka kawai, sai wani kawai daga gefe sai to wani na sa ka a gidan can, wani na sa ka a gidan can. Eh, haka ne? Tsakani da Allah, dan kai abokina ne kawai shikenan na girgida sabo fil, sai zo ta da mutane ce ai ɗin nan na sassa su a gidan, ai ni fa abokin ka ina da kima a wajenka. Zai yi wa haka ma? Wannan misali duniya fa wallahi al-masal la ala me ka tunda kai lahu mulku samawati wal ardi, me yake nufi wannan? Ba mai tasarrufi a cikin duniyar nan sai Allah. Mallaka Allah ne, ballanta na wuta da aljanna ba mai iya ba da su sai Allah shi kadai. Ko annabi wasiɗa ne a ce ka gaya wani an mai kaza, ka gaya wani an mai kaza. Amma da a ce wani na iya sa wani aljanna, to Annabi Ibrahim da ya sa ɗansa, da ya sa baban shi a ciki. Da wannan sa wani aljanna, da Annabi Nuhu ya sa ɗansa a ciki. Amma duk wannan bai yiwu ba. Ba wanda ke ba da aljanna, ba mu iya ba da komai sai Allah maɗaukakin sarki. Don haka wajibi ne a majalis namu duk tukumar da za a yi, wai ana cewa wai za a yi yaƙi a daina maganar tauhidi, Allah sai dai a yi shi. Dama mai annaba suka yi da akan me suka wa ka ai min nabiyin qutila ma'ahu rabbiyuna kathirun, da akan menene? Ba akan tauhidin ba ne? Yaushe za a bari ana shirka ana kafirci a ce ba za a kai ba, wai za ta raba kai? To ai kai tun ya rabu. Ni ina musulunci tsantsa irin na Annabi Muhammad da sahabansa da sauran annabawa tun daga Adamu har zuwa daga Nuhu da zuwa har zuwa ƙarshe. Kai kuma kana shirka irin tun Hamana da Fir'auna da su Namarudu da su, ya za mu zama ɗaya? Ai dama kai arabe ke, amma haɗin baki ake so a yi. Da haka wallahi tallahi wannan magana ta tauhidi da aƙida, Ku yi haƙuri, za ku yi mata naci akan ta. Duk inda muka samu kafa sai mu bayani akan wannan aƙida tauhidi. Kuma tauhidi ba abu ne mai wani wahala ba, amma an ƙi a karantar da mutane, a gina su akan wani lamarin ne. Wasu na nana shirka da jahilci da yawa. Annabi ma bai duka yi min shirka ba. Wani ya ce masha Allahu wa shi ta ce mene? Aja'altani lillahi niddan. Ya ce ka mai da ni da Allah mun zama ɗaya kenan, ka mai da ni kishiya ga Allah. Ka ce abin da kai da abin da kai da Allah, abin da ka so ya yi ya faru. Ai ba a haɗa Allah da wani ba, a gwama su akan wannan abu. Kana so ka ce in Allah ya so ni ban so ba zai ba kenan, ko kuma ni na so ma zai, ko Allah bai so ba kenan. To wannan ka mai da Allah, ka sa annabi ya zama kishiya kenan. Annabi bai ƙyale ba sai da ya faɗa akan wannan lamari. To annabi daban, Allah daban. Wani sokun ya ce wa duk ɗaya ne. Kai, kun ji shi ko? Wani soko na nan wai irin gidan Shehu Dahiru Bauchi babban, wai to ai to wai wanda ai kuskuren ma shine raba Allah da annabi. Ai duk abu ɗaya ne, Allah shine annabi, annabi shine Allah. Wallahi tallahi wannan kafirci. Allah shi kaɗai ne, wallahi la sharika lahu. Annabi Muhammad an san baban shi, an san maman shi, an san kakan shi, eh, wasu sun rene shi. Da Allah ana mai haka ne? An san wanda ta yaushe aka haife shi, ina aka haife shi, wane ne wane. Allah ba mu muhaddas ba ne. Allah shi kyauta. Yan izala, muna jin kunnen ku, wallahi za ku ci amanar Allah madaukakin sarki. Ku ji wannan, yan izala, shugabannin izala, wannan magana ta kai kunnen ku, ku ji. Majalis naku ba a magana tauhidi yanzu. Duk majalisin izalan ka je yanzu, sai ka je ka samu Riyadu Salihina, Dariqu Salihina, Minhaji Muslimu. To a Minhaji Muslim ma da a ce za a take wuta, akwai karatu a ciki. Ina fatan fahimci wannan abun. To in ka je ka samu an sa Kitabut Tauhidi, to shi kuma kitabu tun za ka shiga shi littafin daban, abin da ake karantawa daban. Wallahi sai an gurza a ce shugabannin izala su ce wai ba za a yi karatun tauhidi ba, wasu suna zaman lafiya da ka kawo abu ya zai kawo saɓani. Wannan ka tobara ce. In su Malam Bala Lau da Malam Kabiru ba san wannan ba, san a cikin izala akwai wani, in su ba sani ba, muna isa masu san da wannan magana akwai ta a cikin izala a yanzu. In sun ce mu gaya masu da wani shugaba da wani shugaba ne, za mu iya gaya masu, kuma su kira su mu gaya masu inda aka yi abubuwan kuma. Allah shi kyauta. To mun karasa karatu da aka yi ce, wato sai an da Allah ce qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce fa qula ta'ala, sai Allah ya ce inni haramtul jannata al kafirina, na haramta wuta akan kafirai. Babanka kafiri ne Ibrahim. Na haramta aljanna akan kafirai. Babanka kafiri ba zai shiga aljanna ba. Da haka dole mutum na kafirci ko shirka ba zai shiga aljanna. Tun marmaza ka rabu da yan ɗariƙun nan, ka zo mu haɗa kai da kai, mu ahlus sunna, mu zo mu ga maka tauhidi, ka zo a tafi a tsira da kai. Wallahi wallahi. To ko cewa aka yi halasta a roƙi Allah, ya halasta a roƙi annabi, duk za su biya buƙata. Wani za ka yi? Amma wannan shine babba, wannan shine abin nan mabi da shi. Wani za ka yi? Ka kaddara ma haka ne. A ce an baka dama, za ka iya zuwa wajen gwamna kai tsaye, za ka iya zuwa wajen shugaban kasa kai tsaye, kana da buƙata, ina za ka je? Ina fatan kun fahimta. Wannan misali kawai na duniya ake abin nan. Don haka ba haɗa Allah da wani a duniya, jama'a. Sai yake cewa inni haramtu jannata al kafirina, na haramta aljanna kafirai. Sun mai kalu, sannan sai a ce ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, ma ta rijlaika, me a ƙarƙashin ƙafafuwanka ne haka? Fa.